نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 105 a karatun sharhu sunna da muke gabatarwa, littafin al'imam Abu Muhammadin Al-Hassan bin Ali Al-Barbahari, Allah maɗaukake masa rahama. Za mu karanta matsala ta 144 a yau insha Allah, shafi na 358. Wannan matsalar tana ɗauke da bayani akan son masoya Allah. قال المؤلف رحمه الله, malamin Allah maɗaukake masa rahama ya ce, wa idza ra'aita ar-rajula, idan kaga mutum yuhibbu Aba Huraira, idan kaga mutum yana son Abu Huraira, sayyidul huffaz asbati, shugaban mahaddatan hadisan manzon Allah, Abu Huraira, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa Anas ibn Malikin, idan ka ga mutum yana son Anas bin Malik, khadimu Rasulillah, wanda ya yi hidima na shekara 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa Usaid ibn al-Hudayr, idan ka ga mutum yana son Usaid bin al-Hudayr, wannan yana cikin dattawan da suka fara musulunta a garin Madina kafin hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya samu martaba a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin akwai hadisin da aka samu wanda Annabi ya ƙirga almubasharuna bil janna ya sa shi a cikinsu. Amma wannan kalma da ta zo a hadisin, Annabi yana cewa ni'imar rajulu Abubakarin, ni'imar rajulu Umaru, sai Annabi ya ce ni'imar rajulu Abu Ubaidata bin Jarrahi, ni'imar rajulu Usaid ibn Hudairin. Manzon Allah ya ƙirga wasu mutane yana jinjina musu. Annabi ya ce ma dalla da Sayyiduna Abubakar, ma dalla da Sayyiduna Umar, ma dalla da Abu Ubaida, ma dalla da Usaid ibn Hudairin. Annabi ya hada da Mu'az ibn Jabalin da kuma Mu'az ibn Amrin ibn al-Jamuhi. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 3795. Kaga Annabi ya tabbatar da yabo ga wannan sahabi kafin ya bar duniya. To idan kaga mutum yana son wannan sahabi da ya sami yabon manzon Allah, fa'alam, sai ka sani, annahu sahibu sunnatin, lallai mai riko da sunnar Manzon Allah ne insha Allah. Ya ƙirga waɗannan mutane dukkan su sahabbai ne. Yace idan ka ga mutum yana son su, to ka sani wannan mutumin yana cikin Ahlus sunna.
Allah ka samu a cikinsu. Wa idza ra'aita ar-rajula, kuma idan kaga mutum yuhibbu Ayyub, yana son Ayyub as-Sakhtiyani sayyidul ulama'i, ana ce masa Abubakar ibn Abi Tamima, yana cikin ƙananan tabi'ai. Kaga sai da ya fara ƙirga sahabban Annabi, ya ce idan kaga mutum yana son sahabban manzon Allah, to ka sani wannan yana riko da sunnar Manzon Allah. Sannan sai ya gangaro ƙasa, ya ce idan kaga mutum yana son Ayyuba Sikhtiyani, Abubakar ibn Abi Tamima, daga cikin tabi'ai. Wa ibn Aunin, idan kaga mutum yana son Abdullahi bin Auni al-Muzani, Abdullahi bin Auni al-Muzani shi ake cewa Ibn al-Auni kawai. Ibn Aunin an haife shi Abdullahi bin Abbas yana da rai. Kaga kenan yana daga cikin tabi'ai, saboda ya ga Anas bin Malik babu shakka, duk da cewar baya cikin manyan tabi'ai shi Ibn Auni, Allah ya masa rahma. Wa Yunusa ibn Ubaidin, idan kaga mutum yana son Yunus ibn Ubaidin al-Abdi, shi ma ya ga Anas bin Malik. To amma iliminsa ya fi yawa ta gefen tabi'ai, saboda haka ya yi karatu wajen Alhassan al-Basri, Muhammad ibn Sirin, Ata'u bin Abi Rabah, Ikrima da sauran manyan tabi'ai. Ana ce masa Yunusa ibn Ubaidin al-Abdi. Ya ce wa Abdullah ibn Idris al-Audi, da kuma Abdullah ibn Idris al-Audi. Wannan kuma yana cikin malaman al'imamu Malik. Kaga ya daɗa dawo ƙasa, waɗanda martabarsu ba ta kai ta tabi'ai ba, su ne atba'u tabi'in. Malamin al'imamu Malik ana ce masa Abdullahi bin Idris al-Audi, kuma yana daga cikin manyan masana babu shakka, saboda ya karanta da al'imamu Ahmad bin Hanbal, so Ibn al-Mubarak, duk waɗannan suna jinjina wa iliminsa, Allah ya masa rahama. Wa Sha'abi, ya ce haka nan idan kaga mutum yana son al'imamu Sha'abi. Al'imamu Sha'abi shine Amiru bin Sharahil. Amiru bin Sharahil wannan yana cikin tabi'ai babu shakka. Ya ga Sayyiduna Ali bin Abi Talib, ya yi sallah a bayan Sayyiduna Ali, ya yi karatu wajen manyan sahabban Annabi Muhammad. Al'imamu Sha'abi Amiru bin Sharahil, Allah ya masa rahama. Ya ce wa Malik bin Migwalin al-Bajali, idan kaga mutum yana son Malik bin Migwalin al-Bajali, ya ɗauko hadisi wajen al'imamu Sha'abi. Al'imamu Sha'abi da ya kawo sunan shi a sama yana cikin malaman Malik bin Mighwal. Sannan akwai Abdullahi bin Buraida, akwai Nafi'un al'umari, shine Nafi'u Maula Ibn Umar, Allah ya musu rahama, da kuma Ata bin Abi Rabah, wanda waɗannan duk tabi'ai ne, suna cikin malamansa. Wa Yazid ibn Zurai'in, idan kaga mutum yana son Yazid ibn Zurai'in, shine al'aishi, shi kuma ya ga Ayyuba Sakhtiyani wanda ya kawo sunansa a sama daga cikin tabi'ai. Wa Mu'az ibn Mu'azin, idan kaga mutum yana son Mu'az ibn Mu'azin at-Tamimi, shi kuma ya karatu wajen tabi'ai, saboda haka yana cikin atba'ut tabi'in. Wa Wahab Ibn Jarir, idan kaga mutum yana son Wahab Ibn Jarir, Wahab ibn Jaririn al-Azdi, yana cikin malaman al-Imam Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rahawayh, Yahya bin Ma'in, Ali bin al-Madini, dukkansu almajiransa ne, Allah ya mishi rahama. Wa Hammad ibn Salama, idan kaga mutum yana son Hammad ibn Salama al-Basri, shi ma yana cikin atba'u tabi'in, saboda ya ɗauki karatu wajen Ibn Abi Mulaika da Anas bin Sirin, waɗannan suna cikin tabi'ai. Wa Hammad ibn Zaidin, ya ce idan ka ga mutum yana son Hammad ibn Zaidin al-Azdi, shi ma yana cikin waɗanda sun ɗauki karatu wajen tabi'ai. Wa Malik ibn Anasin, da al-Imam Malik. Idan ka ga mutum yana son Al-imamu Malik, Imamu daril hijra, Allah ya musu rahama. Idan ka ga mutum yana son al-imamu Malik wal Auza'i, da al-imamu al-Auza'i shine Abdurrahman bin Amrin, shi ma yana cikin atba'u tabi'in. Wa Za'ida bin Qudama as-Saqafi, Za'ida bin Qudama as-Saqafi ya ɗauki karatu wajen tabi'ai, wanda daga cikin almajiransa akwai Ibn Mubarak, Abu Usama, Abdurrahman bin Mahdi da al-Imam Abu Dawud malamin hadisi. Duk waɗannan ɗalibansa ne. Kaga ya ƙirga waɗannan daga tabi'ai zuwa ga atba'u tabi'in. Ya ce in ka ga mutum yana son su, fa'alam, sai ka sani, annahu sahibu sunna, wannan mutumin yana riko da sunnar Manzon Allah. Sai ya daɗa gangarowa ƙasa kuma har yanzu, wa idza ra'aita rajula, kuma idan ka ga mutum yuhibbu Ahmad ibn Hanbalin, yana son al-Imam Ahmad bin Hanbal ash-Shaybani, ahadul a'immatil a'lam, babban malami wanda sananne ne a duniya, al-Imam Ahmad bin Hanbal, idan ka ga mutum yana son shi, wal Hajjaj bin Minhal, al-Hajjaj bin Minhal al-Basri, yana cikin malaman al-Imam Bukhari. Idan kana karanta hadisi za ka riƙa jin al-Imam Bukhari yana kawo sunan shi, al-Hajjaj bin Minhal. Wa Ahmad ibn Nasr, idan ka ga mutum yana son Ahmad bin Nasr al-Khuzai, yana cikin almajiran al-Imam Malik, Hammad bin Zaidin, wa zakarahum bi khairin. Idan ka ga mutum yana ambaton waɗannan mutane da aka ƙirga, ambato na alkhairi ba ambaton sharri ba, wa qala bi qawlihim, kuma yana faɗin magana irin tasu, idan ya ji an ce ga maganar waɗannan malaman yana ɗauka, sai ce fa'alam, sai ka sani, annahu sahibu sunna, lalle wannan mutumin ma'abucin sunnar, ma'abucin riko da sunnar Manzon Allah ne. Wannan ita ce matsala ta 144. Kuma kamar yadda ya faɗa, haka za ka gani a littafin aƙida, ba shi kadai ba ne. Idan ka dubi Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, littafin Hibatullah min al-Hasan al-Lalaka'i, in ka dubi littafinsa Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunna a juz'i na farko shafi na 186, zaka ga shi ma ya ƙirga, ya kawo bayanin wasu malamai magabata waɗanda sun faɗi magana irin haka. Abin da ke karantar da mu shine son masoya Allah. Idan ka ga kana son masoya Allah, to akwai alama kana riko da sunnar Manzon Allah. Wannan matsala tana buƙatar bayani kashi huɗu. Na farko shine tunatarwa akan yana da kyau mu sani ita almahabba, soyayya, soyayya tana da nau'uka a yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, kuma malaman suna sun yi bayani a kanta. Misali, Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafansa daban-daban, musamman Aljawabul Kafi, yana mujallar na farko shafi da 190, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce soyayya tana da nau'uka guda huɗu. Ya ce hahuna arba'atu anwa'in min al-mahabba. Sai ya ce yajibu tafriqu bainaha. Soyayya iri huɗu ce, kuma dole ne ka bambanta su. Allah ka samu iya. Dole ne. Sai ya ce wa inna ma dalla man dalla bi adami tamyizi bainaha. Duk wanda kaga ya bata, ya ce to dalili saboda bai bambanta waɗannan nau'ukan soyayya ba ne. Don haka akwai buƙatar ka san waɗannan soyayya guda huɗu. Na ɗaya, mahabbatullahi, son Allah. Son Allah dole ne, babu shakka. Sai ya ce wala takfi wahdaha fi najati min azabillah wal fawzi bi sawabihi. Amma son Allah kadai baya wadatarwa mutum ya samu tsira daga azabar Allah, baya wadatarwa mutum ya samu babban rabo a ranar tashin kiyama. Son Allah dole ne, babu shakka, amma son Allah kadai baya sa ka tsira. Ya bayyana dalili, ya ce fa innal mushrikina wa ubada salib wal yahud wa ghayrahum yuhibbuna Allah. In ka dubi kafirai masu bautan gunki, Yahudawa, Kowa ka tambaye shi kana son Allah, zai ce ina son Allah. Amma kuma shin za su shiga aljanna? Ba za su shiga aljanna ba, kuma ba za su tsira daga azabar Allah ba. Wannan shi ya nuna cewar son da suke ma Allah bai wadatar ba. Gashi dai suna son Allah, amma son bai yi amfani ba. Don haka son Allah dole ne, amma kuma don ka so Allah kaɗai baka tsira. Ya ba da misali da aya ta 18 ta suratul Ma'ida: wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Yahudawa da Nasara suka ce mu ‘ya'yan Allah ne ko masoyan Allah ne. Qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha' walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ilayhi al-masir. Wannan ya nuna cewa son da Yahudi ke ma Allah da so da Nasara suke ma Allah ba shi da tasiri gare su, ba zai amfane su ba. A suratu Ali Imran aya ta 31, Allah ya kawo alamar son Annabi Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ashe son Allah yana da sharaɗi kafin ya amfane ka. Ka gaya musu in kun kasance kuna son Allah da gaske to ku bi ni. Haka Allah ya ce a gaya mana, mu bi wa? Mu bi Annabi Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Idan kun kasance kuna son Allah sai ku bi ni. In kun bi ni Allah zai so ku. To idan Allah ya so ku a wannan lokacin ne soyayyar da kuke ma Allah za ta yi tasiri. Yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Shine sai Allah ya gafarta muku zunubi. Kaga kenan dan ka so Allah kadai wannan soyayyar ba ta tasiri sai Allah ya so ka. Shi kuma Allah ya ce ba zai so ka ba sai ka so masoyin shi. Waye masoyin shi? Shine Annabi Muhammad. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sai kun bi manzon Allah. Wannan soyayya ta farko kenan. Dole ne musulmi ya sani son Allah dole ne, babu shakka, amma son Allah kadai ba zai sa ka tsira ba. Ibn al-Qayyim ya ce al-asani, soyayya ta biyu, mahabbatu ma yuhibbullah. Mahabbatu ma yuhibbullah, ka so abin da Allah yake so, wannan ma dole ne. To wannan soyayyar hiya allati tudkhiluhu fil islam, ita take sa mutum ya zama musulmi, wa tukhrijuhu min al-kufri, ta raba shi da kafirci. Saboda haka idan kana son Allah to ka'ida ne ka so abin da Allah yana so, abin da Allah yana so. Kaga kenan dole za ka yi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana son sallah, za ka ga za a ga cewar kana son sallah. Allah yana son azumi, za a ga cewar kai ma kana son azumi. Wato abin da Allah yake so za a samu kana so. To kaga wannan ita ce soyayya mai albarka da za ta kai ka aljanna. Allah ka samu dace da ita. Sai na uku, alhubbu lillah wa fihi, wanda ya hada su guda biyu. Ka so masoyin Allah. Kaga baya ga cewar kana son Allah, kana son abin da Allah yake so, kuma ka so masoyan Allah. Shine alhubbu lillah, soyayyar da za ka yi ta ne saboda Allah. Hiya min lawazimi mahabbati ma yuhib. Idan aka ce ka so abin da Allah yake so, to kaga za ka so wanda Allah yake so, za ka so wanda yake son Allah. Wala tastaqimu mahabbatu ma yuhibbu illa fihi wa lahu. Soyayyar da za ka yi ga ɗan adam in dai akan addinin Allah ne ba za ta yi tasiri ba sai ya zama kayi ta kuma domin Allah har yanzu. Shi yasa ya ce mahabbatu lillah, alhubbu lillah wa fihi, alhubbu lillah wa fihi. To waɗannan soyayya guda uku duka ana son musulmi ya yi su, kuma dole ne mutum ya kiyaye su. Ka so Allah, ka so abin da Allah yake so, ka so masoyin Allah, dole ne. Sai ce na hudunsu shine almahabbatu ma Allah, wanda wannan ita ce soyayya ta shirka. Kullu man ahabba shay'an ma Allah la lillah wala min ajli wala fihi faqad ittakhadahu niddan. Ya zama zaka riƙe abin da Allah baya so, kai kana so, kaga soyayya ka ta zama akasi da na Allah. Wannan ita ce soyayya ta shirka.
Mailul insan ila ma yula'imu tab'ahu, wanda ya bambanta da ainihin soyayya ta ɗabi'a. Wannan soyayya ta ɗabi'a, kamar misali a ce kana son ɗanka, kana son matarka, wannan ba a magana a kansa, domin soyayya ce ta ɗabi'a wanda hatta dabba tana yin sa. Dabba tana yi, zaka ga dabba tana son uwarta, tana son ɗanta. To ba wannan soyayya ta ɗabi'a ce ake magana a kai ba. Waɗannan nau'ukan soyayya da ya magana a kansu nau'uka ne da ya zama dole sai musulmi ya yi kafin nan zai samu tsira a ranar tashin kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala baya la'akari da son da kake ma dukiya, kowa yana son dukiya. Abinda ake dubawa shine dukiyar ta shagaltar da kai, in ta shagaltar da kai to dukiyar ta zama dalilin hasararka. Amma ba wai son dukiyar shine ake la'akari da shi ba. Son ɗanka, son matarka, son dukiyarka, wannan ba shi da wata ma'ana. Amma idan wannan soyayya ya raba ka da Allah, to babu shakka za ka samu laifi. Ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikirillah. Kar ku yadda dukiyarku da 'ya'yanku son su ya shagaltar da ku, ya raba ku da Allah. So kaga idan wannan so bai raba ka da Allah babu damuwa. Shi sa Allah yake yabon bayinsa na ƙwarai a suratul Nur aya ta 37, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqami salati wa ita'i zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Ashe dan kana son dukiya, kai dan kasuwa ne, wannan ba laifi ba ne. Amma abin da ake dubawa, son da kake ma kasuwanci ya raba ka da sallah, ya raba ka da zakka. Dan da yawa zaka ga ana sallar ya kasa rufe shagonsa ya je a yi sallah saboda tsaban son kuɗi. To Allah yana yabon mutanen da so na ɗabi'a bai raba su da Allah ba. Wannan mataki na farko kenan wanda ya kamata mu sani. Ashe kaso masoya Allah dole ne, ta bayanin malaman sunna, Allah ya musu rahama. Bayan kana son Allah, kana son abin da Allah yake so, kaso masoya Allah dole ne. Yana da muhimmanci ƙwarai. Shine bayaninmu na biyu. Yana da muhimmanci. Me yake nuna mana muhimmancinsa? Shine hadisin da aka samu daga sahabbai da yawa, a riwayar da ta fi inganci kamar riwayar Mu'azu ibn Jabalin, Allah ya kara masa yarda. Wannan hadisi yana da tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki ya ga Allah. A wannan mafarki Allah da kansa ya koya ma Annabi Muhammad addu'a, ya ce ga addu'a zan koya maka, ka riƙe ta. Kuma hadisin ingantacce ne. Allah ya ce ma Annabi, kul, ka riƙa yin wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakini wa an taghfira li wa tarhamani wa idza aradta fitnata qaumin fatawaffani ghayra maftun as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribu ila hubbika. Wannan addu'a Allah da kansa ya koya ma Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce Allah ya karanta da shi, ya ce ka riƙa roƙon Allah, Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairati, Allah ina roƙonka ka bani damar ayyuka na alkhairi. Saboda shi alkhairi sai Allah ya baka dama zaka iya. Zaka ga mutum da kuɗi amma ba zai iya kashewa ba, saboda Allah bai bashi dama ba. Sai Allah ya baka dama zaka iya aikin alkhairi. Allah ka ba mu dama. Wa tarkal munkarati, da barin mummunan aiki, shi ma sai Allah ya baka dama. Saboda haka yasa wannan addu'a tana da falala musamman ga mutumin da zuciyarsa ta bushe. Domin idan zuciya ta fara bushewa mutum yana ganewa. Zaka ga kana son kai alkhairi ka kasa, kana son ka bar laifi ka kasa, alamar taɓewa ce. Allah ka tsare mu. Duk idan ka ga akwai zunubin da ka kasa barinsa, ka yi ƙoƙari ka bari abin ya gagara, to alamar taɓewa ce. Wannan yake nuna cewar ka yi babban, ka fada a babban tarko na shaidan, wanda in mutum bai tsira ba to halaka ta same shi. Wannan addu'a ita ce maganinta. Duk wani zunubin da ɗan adam ya kasa barinsa, idan ya riƙe wannan addu'a da Allah ya koya ma Annabi Muhammad, da izinin Allah zai bashi. Ai kaga abin da addu'a ta kunsa: Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairati.
Baka iya fidda zakka, baka iya sadaka, baka iya alkhairi, baka iya sada zumunci, kai ka sani. To idan kana wannan addu'a, Allah ina roƙonka ka bani daman yin alkhairi, Allah zai baka. Saboda Allah ne da kansa ya faɗa, Allah da kansa ya faɗa, ya ce mu roƙe shi zai amsa mana. Kaga ko in ka roƙe shi, kuma shi ya koya ma annabi wannan addu'a, saboda haka in ka roƙi Allah, Allah zai baka wannan damar. Na biyu, tarkal munkarati, Allah ka bani damar barin laifuka, Allah ka bani dama in iya barin mummunan abu. Kana wannan addu'a. Wa hubbal masakin, da son talakawa. Wa an taghfira li wa tarhamani, ina roƙonka ka gafarta min, kai min rahama. Wa idza aradta fitnata qaumin, idan kayi nufin zaka jefa fitina ga wasu mutane, fatawaffani ghayra maftun, Allah ka amshi raina ba tare da fitina ta samu aqida na ba. As'aluka hubbaka, Allah ina roƙonka ka bani sonka. Kaga son Allah shi ita ma kyauta ce, sai Allah ya baka. Allah ka ƙara mana. As'aluka hubbaka, Allah ina roƙonka ka bani sonka. Wa hubba man yuhibbuka, da son masoyinka. Wa hubba amalin yuqarribu ila hubbika, da son aikin da zai matsa da ni kusa da samun sonka. Kaga waɗannan soyayya dukkan su kowanne dole ne. Dole ne ka so Allah, dole ne ka so masoyin Allah, dole ne ka so abin da Allah yake so. To sai ka roƙi Allah ya baka dama ka iya cimma waɗannan nau'ukan soyayya. Lokacin da annabi ya gama karantar da sahabbai wannan addu'a bayan sallar asuba, sai manzon Allah ya ce innaha haqqun, wallahi mafarkin nan gaskiya ne. Kaga ko annabi bai rantsuwa ba, sahabbai da zaran annabi ya faɗi magana sun ɗauka. Amma annabi yakan faɗi irin haka, yakan faɗi irin haka saboda me? Ya ƙarfafa musu riko da wata addu'a da ya karantar. Sai annabi ya ce innaha haqqun, mafarkin nan gaskiya ne. Fadrusuha, ku riƙa bitar wannan addu'a. Summa ta'allamuha, kuma ku koya. Manzon Allah ya ce sa'an nan ku koyi addu'an. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 3235. Akwai riwayar da ta zo annabi yana cewa fata'allamu hunna, ku koyi waɗannan addu'o'in. Fawallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, innahunna lahaqqun, lalle waɗannan addu'o'in gaskiya ne. Yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3169, da Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 59. Saboda haka a nan malamai suka ce ashe dai alhubbu fillah, son masoyin Allah, wani abu ne muhimmin gaske, mai wahala kuma. Dalilin wahalarsa ta sa ya sa Allah da kansa ya koya ma annabi Muhammad wannan addu'a. Saboda me? Son masoyin Allah yana da wahala, sai wanda Allah ya taimake shi. Idan aka ce son masoyin Allah, me ake nufi? Me ake nufi? Kaga kenan yana kasancewa ne lil a'yan, ka hubbir rasul, son annabi Muhammad. Idan ka ji kana son manzon Allah, ai annabi masoyin Allah ne. Idan ka ji kana son manzon Allah, to akwai alamar imaninka ya tabbata. Wa hubbus sahaba, idan ka ji kana son sahabban annabi Muhammad, saboda su suka taimaka wa manzon Allah har ya isar da addini. Wa hubbat tabi'in wal mu'minin, ka ji kana son tabi'ai, kana son muminai, alladhina lam yakunu min ahli bid'a wala dalalati, kana son mutanen da suke riko da sunnar Manzon Allah, ba mutumin da ya riko da bid'a ba. To wannan shi ake kira al-hubbu fillah. Al-hubbu fillah, wanda Allah ya koya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, hubba man yuhibbuka, Allah ka bani son mai son ka. Saboda haka idan aka ce sayyiduna Abubakar, sai ka ji zuciyarka ta yi fara, sai ka ji daɗi. Me dalili? Dan a duniya karkab ba wanda ya kusanci manzon Allah kamar shi. Sai ka ji zuciyarka ta maka daɗi. Da aka kira Umar sai ka ji daɗi, wa Usman wa Ali wa Talha wa Sa'adun wa Sa'id wa Zubair bin al-Awwam, an kira waɗannan manyan sahabban manzon Allah, sai ka ji kana jin daɗi. Fa anta tuhibbul mu'min lillahi wasfan. Me yasa kake son waɗannan mutane? Ai baka taɓa ganin su ba.
Ba ka son su don Larabawa ne, ba ka son su don masu kuɗi ne, ba ka me yasa kake son su? Saboda Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Sai zama a yanzu ma akwai Alƙur'ani da sunna. Ashe kenan kana son su ne soyayya ta me? Ta riko da wani abu. Saboda haka duk wanda ya yi riko da abin da suka riƙe, sai ka ji ranka yana maka daɗi a kai. To wallahi wannan shine aslul ubudiyya, asali tushen bautan Allah. Domin idan zuciyarka ba ta kai wannan siffan ba, ya zamanto ba ka jin kana son waɗannan manyan mutane, to ka tabbata wallahi imanin ka na ƙasashe ne, babu shakka. Mai dalili? Akwai hujjoji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sarrahu an yajida halawatal iman, duk wanda yake son ya samu zaƙin imani, falyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ka ji kana son mutum, babu abin da yasa kake son wannan mutumin sai don Allah. Idan har zuciyarka ta ginu akan wannan, to babu shakka imani ya tabbata a zuciyarka. Domin imani sai ya tabbata kafin nan zaka samu zaƙinsa. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 6288. Akwai riwaya da ta zo, man ahabba an yajida ta'amal iman, annabi ya ce idan kana son ka samu ɗanɗanon imani, kaga a wancan hadisin annabi ya ce halawatal iman, a wannan hadisin fa manzon Allah ya ce ta'amal iman. Idan kana son ka samu ɗanɗanon imani, idan kana son ka samu zaƙin imani, sai manzon Allah ya ce fal yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ka ji kana son mutum ba don komi ba sai don Allah. To idan har zuciyarka ta ginu akan wannan, to ka riƙi foundation na bautan Allah, wanda shi yake nuna imaninka babu shakka yayi ƙarfi, alama ce. Hadisin riwayoyinsa guda biyu da sun inganta. Wannan riwaya tana Sahihul Jami, hadisi na 5958. Saboda haka Ibnul Qayyim al-Jawziya a littafinsa Kitabur Ruh, shafi na 254, ya ce falhubbu fillah huwa min kamalil imani. Idan ka ji kana son mutum don Allah, saboda addinin Allah, saboda yana riko da addini, sai ka ji ranka yana maka daɗi kana son shi, to yana gwada imaninka ya cika. Saboda sai imani ya cika sannan ake samun zaƙi da daɗinsa. Idan imani bai cika ba, wallahi ba ka jin zaƙinsa. Amma babu shakka imani yana da zaƙi. Wa ya faɗa? Annabi Muhammad. Fa'iza tamakkanat mahabbatu min qalbil abdi aujabat tilkal mahabba. Idan so na farko ya tabbata a zuciyar bawa, wanne ne so na farko? Son Allah. In ya tabbata a zuciyarka, za ka ji kana son abin da Allah yake so. Saboda haka idan Allah yana son sallah, za a riƙa ganin ka kana sallah. Wato alamar da take nuna son da kake ma Allah gaskiya ne shine amsawar da jikinka ta yayi. Idan jikinka ya amsa kana azumi, kana sallah, me yasa kake azumi kake sallah? Saboda duka Allah yana so. To son Allah na hakika aujabat tilkal mahabba, shi yake samar da wancan so. Sannan idan kana sallah kana azumi saboda Allah yana so, sai a je mataki na uku, shine za a wayi gari kana son masoya Allah. Shi kaga matakai ne. Son ka ga Allah in ya tabbata, za a samu kana son abin da Allah yake so. Idan kana son abin da Allah yake so in ya tabbata, za a ga kana son masoya Allah. Saboda haka in baka ga wani ba a masallaci, hankalinka sai ya tashi. Kai, ya aka yi yau wata guda kenan ban ga wani ana sallah da shi ba? Saboda me? Saboda son da kake ma wannan bawan Allah. To zaka ga yuhibbu ma yuhibbu Allah, fa idza ahabba ma ahabbahu rabbahu wa waliyuhu, kana dhalika al-hubbu lahu wa fihi kama yuhibbu rusulahu wa anbiya'ahu. Wanda shi yake kai ka matakin son manzannin Allah, wa anbiya'ahu son annabawan Allah, wa mala'ikatahu son mala'iku, wa awliya'ahu son waliyan Allah, likaunihi ta'ala yuhibbuhum. Me yasa? Saboda Allah yana son su. Kuma ba nan kadai ba, dole za a samu baka son maƙiyin Allah.
Yanda son Allah yake ƙarfi a zuciyarka, haka kuma za a samu ƙin maƙiyin Allah yake ƙarfi a zuciyarka. Dole ne zai kasance haka. Ya ce alamatu hadhal hub, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce alamar ka cimma wannan soyayyar shine al-bughdu fillah. Za a ga baka son mutum saboda Allah kadai. Annahu la yanqalibu bughduhu li baghidillah hubban li ihsanihi ilai. Idan aka ce wannan makiyin Allah ne, to ko da zai baka kuɗi ba zai sa ka so shi ba. Saboda me? Bai canza wannan siffa ta kiyayyarsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Haka nan kuma idan aka ce wannan masoyin Allah ne, to duk kiyayyar da zai gwada maka ba za ka ƙi shi a zuciyarka ba. Saboda me? Yana tare da son Allah, yana tare da son Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce waddinu kulluhu yaduru ala arba'i qawa'id. In ka dubi addini mutum tara a tsakanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai riwaya ta Abu Zar al-Ghifari. Ita ma riwayar Abu Zar al-Ghifari ta yi kama da hadisin Abu al-Bara'u da kuma hadisin Suwaid bin Muqarrin. Kharaja ilaina Rasulullah, wata rana manzon Allah ya fito gare mu. Faqala, sai ya ce, atadruna ayyul a'mali ahabbu ila Allah? Ko kun san wani aiki ne Allah ya fi so? Qala qa'ilun, sai wani ya ce, as-salatu, az-zakatu, sallah, zakka. Qala qa'ilun, wani ya ce, al-jihadu. Kaga ya gwada cewar waɗanda suka ba da labarin babu shakka suna da yawa, kuma abin ya tabbata a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan riwayar Abu Zar al-Ghifari. Qala, sai Annabi ya ce, inna ahabbal a'mali ila Allah al-hubbu lillahi wal bughdu lillah. Aikin da Allah ya fi so shine kai ka so wani domin Allah kuma ka ki wani domin Allah. Riwaya tana al-Musnad. Na shida, hadisin Abdullahi bin Abbas marfu'an, manzon Allah ya ce, awsaqu ural iman, mafi ƙarfin igiyar da ta ɗaura imani, almuwalatu fillah, in za ka jibinci mutum ka jibince shi saboda Allah, wal mu'adatu fillah, idan za ka yi ƙiyayya da mutum ka yi ƙiyayya da shi domin Allah, wal hubbu fillah, ka so mutum don Allah, wal bughdu fillah, ka ƙi mutum don Allah azza wa jalla. Wannan ma hadisin ya inganta, yana Sahihul Jami', hadisi na 2539. Mutum na bakwai, Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, dakhaltu ala nabi, na shiga wajen Annabi. Kaga wannan ya gwada shi kadai ne, ba a majalisi ba ne. Faƙala, sai Annabi ya ce min, yabna Mas'udin, ya kai dan Mas'udu, zan maka tambaya, ayyu ural imani awsaqu, daga igiyoyin da aka ɗaure imanin ɗan adam da su, wace igiya ta fi ƙarfi? Qultu, sai na ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Qala, sai Annabi ya bani amsa. Sai Annabi ya ce, awsaqu ural islam, mafi ƙarfin igiyar da take ɗaura addini. Kaga can ya ce ayyu ural imani, da ya tashi ba da amsa sai ya ce awsaqu ural Islami. Saboda kai sa da al-islam da al-iman duk ma'anarsu guda ne a wannan hadisin. Manzon Allah ya ce igiyar da tafi ƙarfi wajen ɗaura imani, alwilayatu fillah, shine kai jibinta don Allah, jibintarka don Allah, wal hubbu fillah, soyayya domin Allah, wal bughdu fillah, da kiyayya domin Allah. Shi ma hadisin sa yartaqi ila darajatil hasan, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 1728. Akwai hadisin Abdullah bin Umar wanda shi yake magana a dunkule. Abdullah bin Umar sahabi ne. Waɗancan hadisai kuwa duk da muka karanta maganganun manzon Allah ne. Annabi da kansa ya faɗi waɗannan bayanai, ya gabatar da waɗannan bayanai. Sai Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar sahabi, ya ce, ahibba fillah, ka yi ƙoƙari ka ga kana so son mutum don Allah, wa abgi fillah, kuma ka yi ƙoƙari ka ga ƙiyayyarka kana yin ta ne domin Allah, wa wali fillah, ka yi ƙoƙari ka ga kana jibintar mutum saboda Allah, wa adi fillah, kana ƙiyayyar mutum saboda Allah. Abdullahi bin Umar ya ce dalili, fa innahu la tunalu wilayatullahi illa bizalika.
Ba a samun walittakar Allah sai an yi wannan. Saboda haka idan kana so ka zama waliyin Allah, wallahi ka'ida ne sai ka cimma waɗannan. Ka'ida ne, saboda waliyin Allah shine wanda ya samu kamalar imani, kuma annabi ya faɗi sharaɗin samun kamalar imani. Shi yasa Abdullahi bin Umar ya ce ka gina sonka da ƙiyayyarka da mu'amalarka akan son Allah. Idan ka yi haka, to ta dalilin haka ne za ka samu wilayatullah. Wala yajidu rajulun ta'amal iman. Abdullahi bin Umar ya ce babu mutumin da zai samu ɗanɗanon imani wa in kasurat salatuhu wa siyamuhu, komai yawan sallar shi, komai yawar azuminsa, hatta ya kuna kazalika. Komai yawan sallarka, komai yawan azuminka, ba ka samun ɗanɗanon imani sai imaninka ya ɗauki wannan siffa. Domin sai imaninka ya isa kamala lokacin za ka fara jin zaƙinsa da ɗanɗano. Wasarat mu'akhatun nasu fi amri duniya. Idan aka wayi gari jibintar mutane ya shafi rayuwar duniya, saboda haka ina ka samu kuɗi nan kake. Idan babu kuɗi a wannan gefe, to sai ka koma wancan gefen gobe. Kaga ba wai kana gina jibintar ka akan tsoron Allah da son manzon Allah ba ne, a'a, akan al'amarin duniya ne. To babu shakka baka cimma martaba ta waliyin Allah. Kar mu manta cewa ba wai idan imaninka bai kai wannan martaba ba mutum ya kafurta, a'a. Abinda annabi ke cewa istakmalal iman, kamalar imani. Imani yana da level da in ka kai shi to ka kai makura. Wanda ya kai wannan level din ba za a ce mar annabi ba, sai a ce mar me? Waliyin Allah. To idan kana so ka zama waliyin Allah kuwa, Abdullahi bin Umar ya ce sai ka yi wannan. Ko ba shi kadai ba ne, Abdullahi bin Abbas ya faɗa. Daga cikin malaman farko akwai Abdullahi bin Mubarak. In ka duba Kitabu Zuhdi, Kitabu Zuhdi na Ibn al-Mubarak, shafin 120, zaka gani ya kawo dalilai daga sahabbai da tabi'ai akan cewar ba a cimma martaban walittaka sai an cimma wannan siffa da ta tabbata daga bakin manzon Allah. Alhamdulillah. Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa yana mujallar na 10 shafi na 149 ya karanta aya ta 67 ta suratu Zukhruf. Allah madaukake ce al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Masoya a ranar kiyama makiya juna ne, illa al-muttaqin, sai masu kiyaye Allah. Suwaye? Sai wanda ya so wani don Allah. Wato duk wata soyayyar da kai a duniya a yau, a ranar kiyama in ka tashi za ka tashi ne da kiyayya a kanta, sai kawai soyayyar da ka yi ta domin Allah. Shine Allah yake kiran waɗanda suka yi irin wannan soyayya a lahira. Allah zai ce ya ibadi la khawfun alaikumul yawma wala antum tahzanun. Ya ku bayina, ba ku da wani tsoro a yau kuma ba ku da bakin ciki. Kaga duk wanda ya so wani domin Allah, to idan an tashi a lahira wannan soyayya za ta amfane shi. Allah ka ba mu wannan soyayya. To shine sai malami ya ce wa inna ma yanfa'uhum fil akhirati alhubbu fillah. Ashe son da kai don Allah shi kadai zai amfane ka a lahira, shi kadai. Walillahi wahdahu, ko shi din ma sai fa in kayi shi domin Allah. Domin akwai mutumin da zai gwada maka yana son ka don Allah, alhali a zuciyarsa ba Allah ba ne. Saboda ka sai ka gyara zuciyarka nan ma. Wa amma man yarju naf'a wan nasra min shakhsi, saboda kana neman taimako a wajen wani, saboda ka sai ka nuna kai masoyin shi ne. Summa yaz'umu annahu yuhibbuhu lillah, fa hadha min dasa'is an-nufus wa nifaqil aqwali. Ba zai tasiri gare ka ba. Wa inna ma yanfa'u al-abda al-hubbu lillah lima yuhibbuhu Allah. So ka so mutum don Allah, saboda me? Yana aikata wani abin da Allah yana so, shi yasa kake son shi. Kana son ladan, kana son ladan. Me yasa kake son ladan? Saboda ladanci. Ladanci ko abu ne wanda Allah yana so. Ashe kaga in kana son mutum sai a dubi me yasa kake son shi.
Dalilin da yasa kake son shi, idan wannan dalilin Allah yana son wannan abin, to son ka ya tabbata domin Allah. Saboda haka sai aka ga mutum kana son shi, wane, dalilin da yasa kake son shi saboda yana riko da sunnar Manzon Allah, masoyin annabawa wa salihin likaunihim yuhibbuhum yuqarribu ila Allah wa mahabbatihi. Mutum yana son Allah, yana kusantar abin da Allah yake so. Saboda haka zaka ga shi abin da yake so shine tafi inda ake karantar da addini, majalisi. Da wanda ka ga yana zuwa jin karatun addini, sai ka ji ranka yana maka daɗi, kana son shi, to wannan soyayyar ita ake magana a kai. Amma idan mutum bai gina soyayyarsa akan wannan ba, to babu shakka soyayyarsa ba za ta yi tasiri ba a ranar tashin kiyama. Don haka yasa soyayya ta ƙabilanci, soyayya ta ƙungiyanci, ga saboda ai ƙabilar ku guda, don haka yasa kana son wani, kaga ba don Allah ba ne, saboda ƙabila ne. To Allah ya ce wannan soyayyar a lahira ƙiyayya ce. Al-akhillahu yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun. Don haka zaka ga mutane sun kafa ƙungiyoyi, club iri-iri. A wannan club na tsohon ma'aikata, wannan club na tsohon 'yan makaranta. To wanne ne wanda aka yi shi domin Allah? Wanda aka yi shi domin Allah shine za a ci riba a lahira. Wannan ba ku yi shi don Allah ba, saboda haka ba shi da wata tasiri. Allah ya samu gane. To sannan akwai abin da ya kamata mu sani. Wannan yake nuna cewar dole ka so musulmi, dolan ka ne ka ji kana son musulmi a ranka. Gwargwadon riƙon mutum da addini, gwargwadon son da za ka yi mishi. Dole ne, saboda son masoyin Allah wajibi ne, kuma soyayyar Allah ɗin maratib ne. Don haka idan aka samu musulmi ya furta kalmar shahada ɗai, musulmi ne, ka ji ranka kana ɗan son shi ko da baya sallah. Ya ce ai wane musulmi ne amma baya sallah, ya ce to ya dafi babu. Kaga kenan ranka yana son wannan. Me dalili? Saboda kalmar shahada ɗaya da ya faɗa kurum, ko da yake baya sallah ɗin, to ka sauke farilla. Wato sai ka so musulmi in yana son Allah, ƙa'ida ne. Ya yi magana a Majmu'u Fatawa, mujallar na 28, shafin 205, ya ce wal ya'lam, dole ne ka sani, annal mu'mina tajibu muwalatuhu wa in zalamaka wa'tada alaika. Mumini dole ne sai ka jibince shi koda ko ya cuce ka. Wato koda musulmi zai cuce ka, za ka ji a zuciyarka kana son wannan musulmin fiye da kafiri. Idan ka ji a zuciyarka akwai son wannan mutumin, ba saboda zalunci shi ba, kana son shi saboda me? Saboda musulmi ne. Wannan kadai yasa a ranka ka ji kana son shi, gashi dai ya cuce ka, amma sai ka ji kana ragan masa saboda wannan kalma ta shahada da ta fito daga bakinsa. To ka sauke wajibi, domin dole ne ka so masoyin Allah, dole ne. Saboda ka koda zai cuce ka, wal kafiru tuhibbu mu'adatuhu wa in a'ataka wa ahsana ilaika. Shi kuma kafiri koda zai kira ka ya baka duniya ya maka duk abin da zai yi, a zuciyarka dole sai ka ƙi shi. Idan baka samu wannan ba, to har yanzu dai baka cimma wannan siffa da ta fito daga bakin manzon Allah ba. Saboda annabi ya tabbatar ka so don Allah, ka ƙi don Allah. Saboda ka koda kafiri zai baka duniya, duk irin mukamin da zai baka, dole ne a zuciyarka ka ji baka son shi. Saboda me? Saboda bai son Allah, saboda bai son manzon Allah. Shi kuwa musulmi koda zai ƙi ka, matuƙar a zuciyarsa akwai son Allah, kuma komai yawan laifinsa, to ya kamata a samu a zuciyarka akwai son wannan musulmi gwargwadon riƙonsa da addinin Allah. Ya ce fa inna Allah subhanahu ba'atha rusula wa anzala al-kutuba liyakuna ad-din kulluhu lillah, fa yakunu al-hubbu li awliyaihi wal bughdu li a'da'ihi. Me yasa Allah ya saukar da Alqur'ani? Me yasa Allah ya aiko Annabi Muhammad? Ai saboda a so Allah ne da masoya Allah, a ƙi maƙiya Allah tabaraka wa ta'ala. In ka dubi Alqur'ani, abin da yake karantar da mu kenan. Wal ikramu li awliyaihi, a daraja waliyan Allah, wal ihanatu li a'daihi, a wulaƙanta maƙiya Allah, was sawabu li awliyaihi wal iqabu li a'daihi. Don haka a lahira Allah zai ba da lada ga masoyansa, Allah zai uquba ga maƙiyansa. Don haka a nan idza ijtama'a fi ar-rajuli al-wahidi khairun wa sharrun wa fujur Sai zama mutum ne an samu yana da alkhairi kuma yana tare da sharri kuma fajiri ne. Ana samun musulmi amma fasiki. Malamin ya ce wa ta'atun wa ma'asiyatun wa sunnatun wa bid'a. Ana samun musulmi ya zamanto yana bin Allah ta wannan gefen, ta wancan gefen ya saba ma Allah, ta wannan gefen ya yi riko da sunna, ta wancan gefen dan bid'a ne. Kar ka ɗauka saboda yana bid'a wannan soyayyar ta faɗi, tana nan. Istahaqqa min almuwalati was-sawabi bi qadari ma fihi min alkhairi. Soyayyar da za kamar gwargwadon alkhairin da yake tare da shi, tunda dai musulmi ne, zaka ji a ranka kana son wannan. Son da kake mar ba ɗaya ba ne da son da kake ma wanda ya yi riko da sunnar annabi. Kaga kenan za ka so mutum koda yana bid'a matuƙar musulmi ne, amma son da kake mar saboda me? Saboda kalmar shahada, saboda ai ya yadda shi yana son Allah, ya yadda yana son manzon Allah, sai ka ji a ranka wannan ya fi kafiri. To wannan ya nuna cewar ka sauke wajibi. Kar ka ƙi shi gaba ɗaya saboda a tare da shi akwai alkhairi. Yace wastahaqqa min almu'adati wal iqabi bi hasabi ma fihi min ash-sharri. Saboda haka idan zaka guje shi, idan zaka nisance shi, gwargwadon sharrin da ya riko da shi ne. Fa yajtami'u fi shakhsil wahidi mujibatul ikrami wal ihana. Saboda haka mutum ɗaya ana iya samun sa da dalilai da suke nuna ya kamata a daraja shi, sannan kuma a samu dalilai waɗanda suke nuna ya kamata a ƙi shi. Saboda me? A daraja shi don kalmar shahada, a ƙi shi saboda fasiki ne. Hadha huwa al-aslu alladhi ittafaqa alayhi Ahlus sunnati wal jama'a. Wannan duk malaman sunna sun yi ittifaqi a kansa. Saboda haka idan kana Ahlus sunna sai aka ce maka ga wani musulmi yana bid'a, sai ka ji ranka gaba ɗaya baka son shi a duniya, babu shakka baka tafarkin sunna. Za ka so shi gwargwadon musuluncin da yake tare da shi, ka ƙi shi gwargwadon bid'ar da yake riko da ita. Allah ya sa mun gane. Domin wannan ƙa'ida ta son masoyin Allah, ai duk da cewar yana bid'a, babu shakka ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi Muhammad, ba shi da wani addini in banda al-Islam. Ashe kaga ba kafiri ba ne, ba za a daidaita shi da kafiri ba. Saboda haka da ka so shi gwargwadon riƙon da yake ma addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma za ka ƙi shi akan abin da ya bar sunnar Manzon Allah. Saboda haka za ka ƙi shi akan tafarkinsa na bid'a, kuma za ka so shi akan riƙo da ya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan idan mutum yana haka shine zai kai wa martaban walittaka. Wannan martaba ta walittaka Annabi ya mana bayani a kanta, bayani mai ban mamaki. Bayanin yana da ban mamaki saboda a zamanin yanzu in ka karanta wannan hadisin mutane da yawa mamaki suke. Wannan ya zo ya shahara, hadisin ya shahara, yana Sahihul Bukhari, musamman al-Imam Bukhari ya masa babi, haka nan al-Imam Muslim shi ma ya yi masa babi musamman, babu halawatil iman, babi akan cewar imani yana da zaƙi. Ya zo a Sahihul Bukhari, ya zo a Sahihu Muslim, hadisi ne da ya tabbata daga Annabi Muhammad. Hadisin ta riwayar sahabbai, misali Anas shine hadisin sa yake mutafaqun alai. Annabi ya ce salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Idan kana tare da abubuwa guda uku zaka samu zaƙin imani. Annabi ya ce zaƙin imani. Na ɗaya, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zama babu abin da kake so a duniyan nan kamar Allah da Annabi Muhammad. Wannan na ɗaya kenan. Idan kana son ka ji zaƙin imani, na ɗaya, a duniya babu abin da ka fi so kamar Allah da Annabi Muhammad. Na biyu, yuhibbal mar'a, za ka ji kana son mutum, la yuhibbuhu illa lillah, babu dalili saboda kawai wannan mutum ya riƙe addinin Allah. Ba wai saboda yana da kuɗi ba, ba wai saboda faci na siyasa ba, ba saboda ƙabila ku guda ko unguwa ku guda ko garin ku guda, ba abin da ya sa ka ji a ranka kake son shi sai don Allah kawai. Kaga biyu kenan. Sai manzon Allah ya ce na uku, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqzafa fin nar. Zaka kyamaci kafirci kamar yadda kake kyamar a jefa ka a wuta.
Zaka ji ba ka son sabon Allah kamar yadda ba ka son wuta ta taba ka. Abubuwa guda uku haka annabi ya faɗa. Waɗannan kalmomi suna da ma'ana, ma'ana mai girman gaske. Amma a zamanin yanzu sai ya zamanto da yawa ma'anarsu sai ya zamanto mutane na surantawa saboda samun shi yana da wahala. Akwai riwayar da ta zo, annabi ya ce la yajidu ahadun halawatal iman, babu wanda zai samu zaƙin imani hatta yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, sai mutum yana son wani baya son shi sai don Allah. To wannan riwaya guda kenan. Riwaya ta biyu fa annabi ya ce wajada ta'amal iman wa halawatahu, idan kayi uku ɗin nan za ka samu zaƙin imani, za ka samu ɗanɗanon imani. To wannan sai zama tamfar tatsuniya a zamanin yau. In ka faɗi wannan wani zai ce a imani yana da zaƙi, imani yana da ɗanɗano. Ai inda ba shi da zaƙi annabi Muhammad ba zai faɗa ba. Imani yana da zaƙi, yana da ɗanɗano. Wannan shi ya nuna maka mu'ujizar manzon Allah. Wannan shi ya nuna maka Allah ya sanya martaba ta imani babu mai cin mata sai waliyin Allah. Yanzu kai in an faɗa imani yana da zaƙi ba za ka gane ba. Saboda me? Wannan ya zo ta bayanin Ibnu Rajab a littafin Fathul Bari, yana mujallar na farko shafin 23, ya ce fa hadhihi salatu khisalin, kaga abu uku da annabi ya faɗa min a'ala khisalil iman, duk wani aiki na imani a bayan uku ɗin nan ne. Ya zama babu abin da ka fi so a duniya kamar Allah da annabi Muhammad. Eh, ka auna da zuciyarka, haka ɗin ne zuciyarka take. A duniyan nan akwai abin da ka fi son shi fiye da Allah da manzon Allah? Babu shakka akwai, saboda zaka ga ya shagaltar da kai, ya raba ka da Allah da manzo. Ai abin da ya raba ka da Allah da manzo, ka fi son shi ne akan Allah da manzo. Idan ka fi son Allah da manzon Allah, wallahi ba za ka yi wasa a kai ba. Shi yasa a ƙarshe annabi ya ce mutum zai ji kyamar kafirci kamar yadda yake kyamar a jefa shi a wuta. Guda uku ne. Sai Ibnu Rajab ya ce faman kamalaha, in ka haɗa su, faqad wajada halawatal iman wa ta'amahu, za ka samu zaƙin imani, za ka ji ɗanɗanonsa. Ibnu Rajab ya ce fal imanu lahu halawa wa ta'amun, babu shakka imani yana da ɗanɗano, yana da zaƙi. Wa yake iya ganewa? Tuzaqu bil qulubi, shi imani zaƙin ba da harshe ake ji ba, a zuciya ne. Zaƙin imani yana zuciya, kama tuzaqu halawatu ta'ami wa sharabi bil fami, da bakinka kake jin zaƙin abinci, daɗin abinci. To imani kuma zaƙinsa da daɗinsa ba a harshe ba ne, a zuciya ne. Fa innal imana huwa gida'ul qulub wa qutuha, saboda abin da ke raya zuciya, abin da yake zama abincin zuciyar ɗan adam shine imani. Kamar yanda kama anna ta'ama wa sharaba gida'ul abdani wa qutuha. Menene abincin jikinka? Shine abinci. Dole sai ka ci abinci jikinka ya ginu ka rayu. To imani kuma dole sai akwai shi zuciyarka za ta rayu. Idan babu shi zuciyarka mutuwa take yi. Saboda ka imani shine abincin zuciya, kamar yadda abinci ya zamanto wato shi da yake gina jiki, haka nan imani kuma shi yake gina zuciya. Wa kama annal jasada la yajidu halawata ta'ami wa sharabi illa inda sihhatihi. Shine sai Ibnu Rajab ya mana misali mai sauƙi wanda kowa zai gane. Yace idan mutum lafiyarsa kalau, to zai gaya maka abinci yana da daɗi, zai ce maka wannan abinci yana da zaƙi ko ɗaci ko bauri ko wani abu, saboda me? Lafiyarsa kalau. Fa idza saqima, amma idan mutum ba shi da lafiya fa, lam yajid halawata ma yanfa'uhu min zalika. Mara lafiya in ka ba shi abinci, in ya ɗanɗana ba zai ce maka yana da zaƙi ko yana da ɗaci, saboda bakin babu test. Me yasa bakinsa ba shi da test? Saboda me? Jikinsa ba lafiya. Me yasa zuciyarka ba ta gane zaƙin imani? Saboda zuciyar ba ta da lafiya. Amma idan zuciyar ta samu lafiya, idan zuciyar ta samu kamalar imani, annabi Muhammad ya ce wallahi za ka ji imani yana da zaƙi. Kuma wallahi gaskiya ne abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Bal qad yastahli ma yadurruhu, Wa ma laysa fihi halawa. Sai Ibn Rajab ya ce ai in ka lura, idan mutum ba shi da lafiya, bakinsa ba ɗanɗano, maimakon haka ma sai ya gaya maka ya ji zaƙin guba. Guba ce amma sai ta yi mai zaƙi. Kaga ko in ya ci halaka zai yi, amma sai ta yi mai zaƙi saboda me? Rashin lafiyan da yake jikinsa. To haka zuciya take. Fa kadhalika alqalbu innama yajidu halawatal imani idza salima min asqamihi wa afatihi. Waye wanda yake samun zaƙin imani? Shine wanda zuciyarsa ta kuɓuta daga cututtuka. Fa idza salima min maradil ahwa'il mudilla wash shahawatil muharrama. Waɗanne cututtuka ne suke hana zuciya ta samu zaƙin imani? Akwai bin son rai. Idan mutum yana bin son rai, idan mutum yana bin sha'awar rai, to babu shakka ba zai samu zaƙin imani ba. Amma idan mutum ya saba ma ransa, saboda haka abin da ya zamanto ya saba ma ka'ida ba zai yi shi ba. Waje da halawatal imani hina idin, a wannan lokacin mutum zai samu zaƙin imani. Wa mata marida wa saqima lam yajid halawatal iman. Muddin mutum zuciyarsa ta samu cuta, to ba zai samu zaƙin imani ba. Bal yastahali ma fihi halakuhu min al ahwa'i wal ma'asi. Abinda ma mutum zai riƙa sha'awa shine abin da zai hallaka shi. Saboda haka zaka ga mutum yana sha'awar sata, yana sha'awar zina, yana sha'awar abin da Allah ya haramta. Me yasa? Saboda zuciyar tana da cuta. Amma inda zuciyar tana da tsafta, to zaka ga yana sha'awar abin da Allah yake so ne, ba abin da Allah baya so ba. Sai bayani na uku, malamin nan ya fara misali da Abu Huraira. Ya fara ba mu misali waɗanda ya kamata mu so su a rayuwarmu. Ba shi kadai ba ne, babu shakka sahabban annabi gaba ɗayansu, kamar yadda bayani ya gabata, wajibi ne ka ji kana son sahabban manzon Allah. Wajibi ne idan kana son ka samu zaƙin imani, idan kana son imani ya tabbata a zuciyarka, to dole sai ka so annabi Muhammad, dole sai ka so sahabban manzon Allah. Amma ya ba da misali da Abu Huraira saboda me? Saboda Abu Huraira ya samu wata munasaba guda, mun taɓa bayanin ta darasin Al'adabul Mufrad. Musamman annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga Abu Huraira musamman. Abin da ya faru, Abu Huraira yana tare da mahaifiyarsa, sunanta Maimunatu bintu Subaihin, Allah ya kara mata yarda. Shi Abu Hurairan da kansa yake ba da labari, ya ce inna ummi kanat imra'atan mushrika, mahaifiyata kafira ce a da. Wa kuntu ad'uha ila al-islam, na yi ta kiranta zuwa ga addinin musulunci, ta ki yadda. Fata'aba alayya, na kira ta duk dabarar da zai. Abu Huraira malami ne, amma duk hikimar wa'azinsa bai sa mahaifiyarsa ta musulunta ba. Fada'autuha zata yaumin, ranar da na kira ta na ce mata, ya ke mahaifiyata, me zai hana ki musulunta? Ranta ya ɓaci. Fa asma'atni fi rasulillahi ma akrahu, sai ta faɗi baƙar magana akan manzon Allah. Baƙar maganar da ta faɗa sai ya ɓata min rai. Wannan baƙar magana ya tada hankali na. Sai Abu Huraira yake ganin ya halaka, domin idan mahaifiyar Abu Huraira ya zamanto ta yi ɓatanci ga annabi Muhammad, kuma a dalilin Abu Huraira, Abu Huraira yake ganin kamar halaka ta same shi. Saboda haka nan take ya ce fa ataitu Rasulallah wa ana abuki, sai na taho ga manzon Allah ina kuka. Fa qultu, nace ya Rasulallah, inni kuntu ad'u ummi ila al-islam, mahaifiyata ina ta kiranta zuwa ga addinin musulunci, fa ta'aba alai, sai ta kiyarda. Wa inni da'autuha, yau na kira ta, fa asma'atni fi kama akrahu, ta faɗi bakar magana a kanka, wannan abu ya tada hankalina. Ta faɗi bakar magana a kanka, wannan abu ya tada hankalina. Ya zo yana gaya wa manzon Allah, sai an ya ce masa fad'ullah an ya hadiya ummi umma Abi Huraira. Ya Rasulallah, ka taimaka min, ka roƙi Allah ya shiryar da mahaifiyata, ka roƙi Allah ka taimaka min. Me yake nunawa? Babu laifi saboda wasu sun taya ka addu'a akan shiriyar iyayenka. Musamman ya tafi wajen manzon Allah yana cewa ya Rasulallah, ka taimaka min.
Ka roƙa min Allah ya shiryar da mahaifiyar Abu Huraira. Nan take annabi sai ya addu'a, Allahumma hdi umma Abi Huraira. Manzon Allah ya ce, ya Allah ka shiryi mahaifiyar Abu Huraira. Annabi yana faɗa shi kenan. Abu Huraira ya tabbatar ya yi sa'a. Fa kharajtu, saboda haka sai na fita. Wannan addu'ar guda ɗaya ni kam ta mun a adu, ina gudu, gudun da yake yi yana so ya dawo gida. Ubashiruha, saboda in na zo duk da cewar ba ta son manzon Allah sai na gaya mata ai annabin ya yi addu'a kuma Allah yadda sai ta musulunta. Saboda haka yana gudu ya zo ya gaya mata, ya mata albishir bi da'awati rasulillah. Falamma ataitul baba, ina isowa ƙofar gida, iza huwa mujafin, sai na ga an kulla ƙofa. Fa sami'tu bi khabkhabatil ma'i, na ji alamar ana motsa ruwa, alamar dai mahaifiyarsa tana wanka. Wa sami'at khashfata rijli, taji motsin kafana a lokacin da na iso. Sai ta ce, ya Aba Huraira, kama anta, ya kai Abu Huraira, tsaya inda kake, kar ka shigo. Wa fatahatil bab, bayan ta gama wanka sai ta buɗe ƙofa. Wa labisat dir'iha, har ma ta sanya riga. Saboda haka wa ajlat ala khimariha, ta ɗauko khimar ta saka. Da saboda gaggawa har ma ta bar kallabinta saboda ta buɗe ƙofa ma Abu Huraira. Faqalat, tana buɗe kofan sai ta ce ma Abu, kafin ya mata albishir, ta ce masa, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shi yana so ya mata albishir, ai duk da dai baki son manzon Allah, ya mun addu'a, miki addu'a. Kafin ma ya faɗa mata, wato ijabar ta riga ta ratsa ta, Allah ya sa ta musulunta. Saboda haka faraja'atu ila rasulillah, nan kuma sai Abu Hurairah ya sake rugawa, ya sake komawa wajen manzon Allah. Yanda ya zo a guje haka ya koma a guje. Abuki da ya taho yana murna, yanzu ya koma yana kuka. Gudun da yake yana kuka saboda farin ciki. Kama kuntu abki min alhuzni, da ina kukan bakin ciki, yanzu kuma na dawo ga manzon Allah ina kukan farin ciki. Fa qultu, da na zo sai ce, ya rasulullah, inna Allah qad ajabaka fi ummi. Ya rasulullah, Allah ya amshi addu'arka game da mahaifiyata. To kai haƙuri, akwai wata addu'ar kuma har yanzu. Kaga da tunda ya ga ijaba, to zai sake gabatar da buƙata. Fad'ullaha an yuhabbibani wa ummi ila ibadihi almu'minin. Ina roƙonka ya Rasulallah, ka sa Allah ya sa bayinka na ƙwarai, bayin Allah muminai su riƙa sona da mahaifiyata. Wa yuhabbibahum ilaina, Allah ka sa mu so bayinka, kuma Allah ka sa bayinka su riƙa son mu. Wannan addu'a nake so kai. Faqala, sai manzo Allah ya ce, Allahumma habbib abdaka wa amataka ila ibadikal mu'minin. Ya Allah, ka sanya son bawanka Abu Huraira, ka sanya son baiwarka Maimunatu bintu Subaihin, mahaifiyar Abu Huraira, ka sa soyayyarsu ga bayinka muminai, bayinka muminai. Wa ahibbahum ilaihima, Allah ka sa su so su, muminai su ma su so su. Kaga kenan annabi ya ce ila ibadikal mu'minin. Hadisin yana sahihu Muslim, babu min fada'il Abi Huraira ad-Dausi radiyallahu anhu, hadisi na 2492. Kaga wannan shi ya nuna cewa son Abu Huraira alamar me? Alamar imani ce. Shi yasa ya fara gabatar da Abu Huraira a wannan bayanin, shi mai littafin nan. Saboda me? Annabi ya yi addu'a, ya Allah ka saka son Abu Huraira da mahaifiyarsa a zukatan bayinka muminai, in ji annabi Muhammad. Allah ka sa son Abu Huraira da mahaifiyarsa a zukatan bayinka muminai. To idan ka ji kai baka son Abu Huraira, kaga kenan akwai haɗari ko? Akwai haɗari. Ya nuna cewar baka cikin bayin Allah muminai, saboda wannan hadisi ya tabbata daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan abu na ƙarshe, wato na huɗu, shine mahabbatu ahbabillah, son masoya Allah abu ne mai albarka.
Kaga daga duniya ga albarkansa, yana daga cikin abin da ke nuna cewar ka samu kamalar imani. Ba yadda za a yi imaninka ya cika sai ka ji kana son masoya Allah. Saboda ka idan ka ga zuciyarka ba ta son wani, kuma wannan mutumin mai riko da sunnar Manzon Allah ne, to wallahi ka fara addu'a Allah ya gyara ma zuciya kafin ranar haɗuwarka da shi. Saboda babu shakka kana da naƙasar imani. Duk mutumin da aka ce maka wannan mumini ne, to ka roƙi Allah ya sa ma son shi a zuciyarka. Wannan alama ce da take nuna kamalar imani, ƙa'ida ce a nan duniya kenan. To sannan a lahira fa falalatta tana da yawan gaske, wanda an samu hadisai daban-daban malamai suna karantar da mu. Daga cikin waɗannan hadisai akwai hadisin Abu Malikin al-Ash'ari an Rasulillah annahu qala. Shi wannan hadisin ya samu riwaya daban-daban. Akwai riwayar Abu Malikin al-Ash'ari, akwai riwayar Sayyidina Umar bin al-Khattabi, Allah ya kara musu yarda, sahabban annabi. Abu Malikin al-Ash'ari ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, isma'u wa'qilu, ku ji abin da zan faɗa kuma ku hankalce shi. Ba wai ku ji ku yi shiru ba, a'a, ku ji kuma ku hankalci abin da zan faɗa, ku yi tunani a kai, ku fahimce shi. Wa'alamu, ku sani, anna lillahi azza wa jalla ibadan, Allah yana da wasu bayi, laisu bi anbiya wala shuhada, su ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, yagbituhumun nabiyuna wa shuhada ala manazilihim wa qurbihim min Allah. Amma idan aka tashi a filin hisabi, annabawa da shahidai suna sha'awar matsayin da waɗannan suka samu. Annabin Allah yana sha'awar matsayin da ka samu, shahidi wanda ya mutuwar shahada yana sha'awar matsayin da ka samu, saboda kusantar Allah da suka yi a filin hisabi. A lokacin da annabi ya faɗo wannan, fa yaji'u rajulun min al-arab min qasiyatin nasi. Majalisin annabi yana da faɗi, balaraban ƙauye yana can ƙarshe. Da ya ji wannan magana sai ya tashi ya dinga matsowa, ya dinga matsowa, wa alwa biyadihi ila nabi, ya ɗaga hannunsa ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, na ji wata magana da kai, amma ko dai ban fahimta ba ne. Nasun minan nasi, don na ji ka ce wasu mutane daga cikin wasu mutane, kaga kenan ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, ba malamai ba ne, ba su shahara ba a duniya. Shine ma'anan nasun minan nasi, wasu mutane ne daga wasu mutane, laisu bi anbiya wala shuhada. Kace kuma matsayin da za su samu a kiyama, annabawa da shahidai za su yi sha'awar irin wannan matsayi saboda sun kusanci Allah. Wato kaga yana sha'awar shi ma ya shiga, dan ba kauye kaga baya cikin annabawa, baya cikin manzanni, baya cikin malamai, baya cikin masu ibada. Annabi yana nuna za a samu mutum shi ba kowa ba ne, amma a filin hisabi ya kusanci Allah. Shi yasa wannan bakawai ya zo yana tambaya manzon Allah, ya ce, shin abin da na jin nan haka ne? Manzon Allah ya ce ƙwarai kuwa. Yana cewa in athum lana jillahum lana. Ya Rasulallah, ka fassara wannan gaban, ka sake bayani. Yana so da ya ji, wato akwai alamar shi ma fa ya samu wata daman da zai je kusa da Allah. Fasurra wajhun nabi, sai manzo Allah fuskansa ta yi murmushi. Me yasa? Bi su'ali a arabi, ba ƙauye yayi sha'awar wani matsayi mai girma a filin hisabi. Manzo Allah sai ya murmushi. Sai manzo Allah ya ce, ƙwarai kuwa, barin ma yi maka bayani. Hum nasun min afna'in nasi, waɗannan da nake magana ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, ba manyan malamai ba ne. Min afna'in nasi, suna ɗaiɗaikun mutane, wani wazi'il ƙaba'ili, har ƙabilu na ƙauye na daji duk akwai su, in ji manzon Allah. Ba ƙauye a daji akwai irinsu. Manzon Allah ya ce abin da ya faru, lam tasil bainahum arhamun mutaqariba, babu zumunci a tsakaninsu, amma tahabbu fillahi, ya zama suna son juna saboda addinin Allah.
Idan ka so wani don Allah, to an gama. Matsayin da za ka samu, annabin Allah sai ya yi sha'awarsa, saboda don Allah ka so wannan, don haka shi kuma Allah zai ɗaga ka. Ya ba'ullahu lahum yawmal qiyamati, Allah Tabaraka wa ta'ala zai aje musu wani matsayi na karama a filin hisabi. Kuma annabi ya ce wala yafza'una, idan za a fito daga kabari a lokacin da ake razana ban da su. Saboda haka za ka tashi a lahira ba ka da firgita, in ji annabi Muhammad. Sai manzon Allah ya ce wa hum awliya'ullah, waɗannan su ne waliyan Allah. Shi yasa Allah ya ce la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba sa tsoro, babu bakin ciki. Wannan hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 327. To sannan akwai riwayar Sayyidina Umar bin Al-Khattabi, shi ma ya ba da labarin wannan abin da ya auku a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce inna min ibadillahi la unasan ma hum bi anbiya aw la shuhada. Daga cikin bayin Allah akwai wasu mutane, su ba annabawa ba kuma ba shahidai ba, yagbituhumul anbiya wa shuhada yawm al-qiyama bi makanihim min Allah ta'ala. Ba annabawa ba ne, ba shahidai ba, amma annabawa da shahidai za su yi sha'awar matsayin da suka samu. Kalu, sahabbai suka ce ya Rasulallah, tukhbiruna man hum, ka ba mu labarinsu. Sai annabi ya ce hum qaumun tahabbu bi ruhillah, mutane ne da suka so juna saboda Allah kadai, ala gairi arhamin bainahum, babu zumunci a tsakaninsu, wala amwalin yata'atawnaha, babu kuɗin da ake bayarwa. Saboda haka yasa ka ringa zuwa majalisin ilimi. Muna fatan wannan majalisi yana ɗaukan irin wannan siffa, saboda idan ka je majalisin ilimi babu zumunci a tsakaninku, kuma ba kuɗi ake rabawa ba da ya ce shi sa kake zuwa ko me yake kawo ka? Saboda addinin Allah. Manzon Allah ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, inna wujuhahum lanurun, fuskokin waɗannan mutane a kiyama haske ne, wa innahum ala nurin, kuma na rantse da Allah akan haske suke, la yakhafuna idza khafa nasu, duk tsayuwar da za a yi a kiyama idan mutane sun ji tsoro banda su, wala yahzanuna idza hazina nasu, idan mutane sun yi bakin ciki banda su. Sai annabi ya karanta aya ta 62 ta suratu Yunusa, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 3527. Wannan misali da yake nuna maka ka so mutum don Allah kurum, ka duba falalar da mutum zai samu a ranar tashin kiyama. Baya ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda babu lokacin karantawa, wanda annabi yake cewa sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi, yana cikin mutum bakwai da Allah zai sa su a inuwan al'arshi, rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alai, mutanen da suka so juna saboda addinin Allah, Allah yana sa su a inuwar al'arshi a filin hisabi. Allah ka sa muna cikin masu samun wannan falala, kuma Allah ka gafarta mana, ka mana arziki da abin da zai kammala imaninmu a duniya, abin da zai tabbatar da mu a cikin masu samun rahamaka a ranar tashin kiyama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.